Dan uwa musulmi, kafin ka sha ruwa ka tuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala cikin ni'imansa da hikimansa da yardarsa ya baka ikon kammala wannan azumin. Kafin ka ɗauki wannan dabino ka sanya a bakinka, ka tuna da ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala da ya baka lafiya a yayin da wasu ke kwance a gadon asibiti, da ya baka ƙarfi yayin da wasu suna zaune amma sun kasa yin azumin, sannan da ya baka abin da zaka sanya a bakinka domin ka yi buɗe baki. Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ka ji daɗin ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka. Idan Allah ya yalwata ka, ka taimaka ma waɗanda ba su da ƙarfi su ma su sanya wani abu a cikinsu domin sun bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ka tuna da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk wanda ya ciyar da mai azumi falahu ajruhu, yana da irin ladan da wannan mai azumi yake da shi. Wancan mai azumin yana da ladan shi cikakke, sannan Allah zai baka ladan azuminka, ya baka irin ladan azumin wancan bawan Allah da ka ciyar da shi. Hakika wannan falla ne mai girma, hakika wannan garaɓasa ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bai wa al'umma annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kowa ya kamata yi amfani da wannan dama domin ya samu kusanci zuwa ga Allah, domin ya kyautata alaƙan shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya samu waɗannan manya-manyan garaɓasa, manya-manyan lada da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar mu mai wannan aiki. Saboda haka ‘yan uwana, anan nake ce muku a sha ruwa lafiya, a buɗe baki lafiya. Allah ya karɓi ibadanku, ya karɓi ibadanmu, Allah ya haɗa mu da ku a gidan aljanna. Yadda muka zauna muna shan ruwa yanzu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa azumin mu karɓaɓɓe ne, ya sanya mu mu zauna a gidan aljanna ikhwanan ala surrin mutaqabilin, muna kallon juna, muna hira a gidan aljanna, muna jin daɗi, muna tuna ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana a gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A sha ruwa lafiya.